الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Rana ita yau muna magana, muna tsakiyar birnin Madina, birni mafi girma na biyu a musulunci bayan Makka sai Madina sai masallacin Baitul Muqaddas. Mun yi magana akan zaman alhazai a Madina da kuma shi kansa ma mutumin Madina, yanayin haƙƙin zamansa da kuma yanayin wanda ya taho ya shigo Madina. Lallai ya hattara, Madina ba irin garinsa ba ne. Madina ba daidai take da sauran garuruwa ba. Alhaji ya tabbatar cewa shi fa baƙon Allah ne. Allah baya saukar mutumin hofi. Allah yana saukar da ɗayyibuna, waɗanda suke daɗaɗa mutane masu imani, masu mutunci. Saboda haka da zarar ka shiga Madina, ka san garin masu mutunci ka zo, garin kunya, garin kara, garin alkhairi, garin ladabi, garin sanin ya kamata, garin kunya, garin kunya, garin kunya. Duk wanda ya zo Madina ya san me ya zo yi. Ka zo ne musamman ga masallacin Annabi Muhammadu, wanda wannan bawa na Allah shi ya nuna maka ma yadda za ka zo masallacin ka yi sallah, wa annal masajida lillahi. Gashi a kwance a kabarinsa da manyan aminansa guda biyu, surukansa, wanda labarinsu kake ji a duniyarka. Yau ga ka ga Annabi Muhammadu, ga Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, ga Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhum gaba ɗayansu. Yau ga ka ga su. Lallai ka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya. Sannan za ka ga al'umma jinsi-jinsi na duniya. Duk wata ƙasa a duniya akwai ɗanta a nan gurin. Abin da ya kawo ka shi ya kawo shi. Saboda ka yi haƙuri da halinsa, shi ma yi haƙuri da irin naka halin. Za ka samu abincin da baka saba cinsa a gida ba. Za ka samu daidai da irin naka da wanda ya fi naka da wanda baka taɓa ganin ma irinsa ba. Haka 'ya'yan itatuwa. To ka yi haƙuri, duk abin da zai same ka, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne mai masaukinka. To mun yi maganar Madina, irin zaman da ake a cikin garin Madina. Ana zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana sallah, ana komawa masauki. Ba a hana ka kai hira ba, ba a hana ka kai zance a yi ɗan nishaɗi ba. Amma bari in tuna maka wani abu a nan Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya zauna a guri da sahabbansa aka yi maganganu aka tashi. Amma fa ka tuna menene maganganun manzon Allah. A sai da Aisha ta ce kana khulquhu alquran, halayen Annabi kaf alqur'ani ne. Amma Annabi dan ya koya mana wata makaranta, idan an yi taɗi za a tashi, sai Annabi ce subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Har matarsa ta ce ya Rasulullahi, in ka zauna guri kakan ambaci wannan. Ya ce ai idan mutum ya zauna guri bai sani ba, ko a cikin zancensa ya yi waɗansu kalmomi da ba su dace ba, to wannan shine kafara. In ka zauna guri za ka tashi, kar ka tashi sai ka karanta wannan addu'a. To ka yi kafarar ko da wani ɗan haka ɗan tuntuɓan harshe da wani abu, to za ka bar zunubin a gurin Allah ya yi maka gafara. Kun ga Annabi ba da kansa yake ba, a'a, mu yake karantarwa. To wannan fa a Madina Annabi yake wannan. Ina idan ka je Madina ka zauna, Kadira kan ɗan uwanka abokin siyasa, kana zaginsa, kana gaya masa bakar magana, kana ƙullewa a ranka in ka koma gida sai ya gani. A Madina, a Madina kana nuna wa 'yan uwanka in ka koma gida wani zai gani. Wace irin haji ka je yi? Wajen wani annabin ka je? Wace Madinan ka je? Ai istighfari ake yi, da yi wa annabi salati, da zikiri, da karatun Alƙur'ani. Ba hana ka ba wani yaya mun koma gida abinci, ai abincin Allah da mun koma gida Allah da zai sauka, kuma in ya sauka dai abin da ai mun dan ciri ba sai mu gode wa Allah. Yanzu ma an ce jiya kaza da na naira 10 ya da naira 7, Allah sa ma ya da naira 4, ni nawa ma gaba ɗaya a cire daga sito duk a siyar, Allah ya ba mu wani sabon. Maimakon ka dinga magana cewa a riƙe a rufe sito sai ya yi tsada sannan a fitar da shi a siyar. Kaga in kai wannan ba halin manzon Allah ba ne ko halin sahabban Annabi Muhammadu. A yi ƙoƙari da Allah, yan uwa musulmi. Akwai wani hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka ru, hadisin Abu Huraira ne. Annabi ya ce law annakum takununa ala kulli halin alal halati allati antum alaiha indi. Annabi ya ce da sahabbansa, ba wai mu ba ma da muka zo daga baya, a'a sahabbansa, da za ku zama yadda kuke da ni ɗin nan, a ce bayan na bar duniya haka ma kuke. Annabi ce lasafa har kumul mala'ikatu fi akfihim wala zaratkum fi biyutikum. Da mala'iku sun dinga hannu da ku a hanya. Inda za ku tsaya yadda nake da ku, yadda kuke nuna min muna tare, a ce bayan bana nan haka kuke, da mala'iku sun dinga hannu da ku, da sun dinga ziyarar ku a gidajenku. Tabbita. Walau lam tudhnibu, da ma ba za ku yi laifi ba, la dhahaba Allahu bikum, da sai Allah ya tafi da ku. Wala ja'a bi qaumin yudhnibuna kai yaghfira lahum. Allah ya kawo wasu mutane su yi laifin kuma don yi musu gafara. Wato idan baka yi laifi ba, ba za ka gane an yi maka rangwame ba. Akwai mutum da za ka taba sai wani ce wane ai ba dan kana da girma gurin wane ba, ai in an yi masa haka yanzu na za a bata. To kaga da ka ji wannan ba za ka sake masa ba. To Allah ya ce, manzo Allah ya ce, da ba za ku yi zunubi ba ma, ai da ba ku san Allah ba. Ai ba za ka san Allah ba sai ka yi sabo gingime me ka ce na tuba, ya ce na gafarta maka, kuma ya canza ma laifin ya zama lada. Laifin ma dungurungun ɗin sai Allah mai da shi dunkulan lada a sa ma cikin littafin kyakkyawan ayyukanka. Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Kai laifin ka ce na tuba, Allah kuma maka gafara. Anas dan Malik a wani hadisi da Imam Hakim da Tirmidhi suka ruwaito shi, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce duk ɗan annabi Adamu mai kuskure ne, amma fiyayyen mai kuskure mai istighfari. Kullu bani Adamu khata'un, kowane ɗan annabi Adamu mai laifi ne, amma kyakkyawan bawa na Allah wanda in yayi laifin Allah tabaraka wa ta'ala zai kai shi gidan aljanna. To mahajjata ba sai mahajjaci ba, wanda ma yake gida a zaune, idan yi waɗannan abubuwa da manzo sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana, don annabi na cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkanin al'ummata, annabi ce za su shiga gidan aljanna sai wanda ya ƙi. Sabai suka ce ya Rasulullahi, wa zai ƙi? Annabi ya ce wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba min zai shiga wuta. To alhaji, Madina da Makka, Muzdalifa da Arfa da zaman Mina da iyafar da dawowa gida, gurare ne na istighfari. Wani hadisi na Imamu Muslim da Imamun Nisa'i wanda aka karbo daga Abi Musa ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Qala Allahu azza wa jalla. To irin wannan shi ake cewa hadisi qudusi. Ba qala Rasulullah, eh, qala Rasulullah, shi kuma sai ce qala Allahu azza wa jalla. Allah yana shimfiɗa hannun baiwarsa billaili li tubal musi'un nahari, wato da daddare. Ni ina ai min haƙurin fahimta ta, wasu suna yin faɗa, ni ba faɗa zan yi ba. Wani yawan Allah ya ce hannu, wai dole ka yadda Allah yana da hannu. Wani Allah ya ce kafa, wai dole ka yadda Allah yana da kafa. Jama'a, laisa ka mislihi shay'un. Allah ba shi da tanka, bai da kama. Duk mutumin da kace masa hannu, mutum yana da hannu, biri ma yana da hannu, kai akwai dabbobi ma na Allah ga sunan adawa, ba hannu suke sawa su ɗau abin da za su ci, ba da baki suke yi kamar kare ba. Yanzu kamar kare, kamar agwagwa, kamar tattabara, kamar kaza, baki take sawa. Ba za su iya sa hannu su ɗauko su kai baki ba, amma biri sai ya sa hannu ya ɗauko ya kai baki. Akwai halittu na Allah na fili da na ruwa suna ɗaukowa su sa a baki. To in ka ce hannun Allah, abinda Bahaushe zai ɗauka wani irin hannun, hannunsa zai duba shi Bahaushe mai yatsu guda biyar. In ka bar shi akan ikon Allah, wasu wani ya ce wai kar ka yi tawili. Shin yaya Bahaushe ma iya tawili? Ka gamu da Bahaushe ya je asibiti, ya je gaida mara lafiya, ya fito sai ga kai ma za ka je gaida mara lafiyan. Cewa ne yaya, ya jikin wane? Ya ce ai ciwo ya warke. Ciwo me yake nufi? Ciwo ya warke, ya mutu. Amma haka ake faɗar mutuwa? Ai Hausa ce. Mutum ya je gurin mai gidansa, mai gida, a magana aure na ta taso, amma sai ka sa min hannu. Wani hannun zai sa? Hannun zai ɗaga ya soka shaka? A'a, hannun kinaya aljihu ne, aljihu ne. Ni ba faɗa zan yi ba, kuma ni ba ma na kai matsayin malamai ba, amma in ce Allah na da hannu, to amma na fi yadda an ce hannun baiwa. Ibusa da rizqa liman yasha'u, yana shimfiɗa arziki. Ai ba arzikin da Allah ke shimfiɗa ba leda ba ce ko tabarma. Wani ya shimfiɗa tabarma ya buɗe ta, wani ya shimfiɗa leda ya buɗe ta. Ai wannan daban ne. A dinga yi wa mutane magana gwargwadon hankalinsu yadda zai ɗauka. Idan ka ce yadullahi fauka aidihim, hannun Allah yana kan hannunsu, kamar yaya? In ɗora hannuna, malam ya ɗora hannunsa, wannan ya ɗora, wannan ya ɗora, Allah ya zama shine a sama, hannunsa yana sama? A'a, ikon Allah, ƙudurar Allah. To Allah yana shimfiɗa tafin baiwarsa billaili li tuba musu nahar, dan wanda ya sabo da yamma in ya tube Allah ya ce na gafarta maka. Wai ba su da hubin nahari, idan gari ya waye Allah ya shimfiɗa tafin rahamarsa a wayewa gari, saboda wanda ya laifin dare Allah ya gafarta masa. Hatta taɗalu ash-shamsu min magharibiha, har rana ta bullo min magharibiha, daga mafaɗarta, wato har rana ta dan ta fito ta faɗi. To Allah tabaraka wa ta'ala yana gafara in kai laifin dare ya fe maka da safe, ka yi da yamma ya fe maka da wayewar gari. Duk lokacin da kai istighfari Allah tabaraka wa ta'ala zai yafe maka. Saboda haka alhaji da wanda yake gida ya istighfari, mu yawaita istighfari, balle layalin a wato wal fajr wal layalin ashir ɗin nan, kwanuka 10 na watan Zulhajjin nan, wallahi idan kai dace Allah ya karɓi tubanka ya yi maka gafara, wallahi ka yi ci ribar duniya, ka ci ribar lahira, ka wulaƙanta shaidan. Shaidan ya ji kunya, ya tozarta, ya tagayyara. Dan uwa, mu istighfari, mu istighfari. Akwai Safwan dan Gasar, Allah ya kara masa yadda, Shi kuma ya ce haƙiƙa Annabi Muhammadu ya ce, hadisin da Imam Turmudi ya fitar da shi, inna min qibalil magharibi lababun masiratu ardihi 40 aman. Hadisin yakan zo da wata siffa ma daban. Allah tabaraka wa ta'ala wajen yammacin duniya akwai wata ƙofa, tafiyar ta tsawon shekara 40 au 70 ko shekara 70, fala yaghliquhu hatta tadalu ash-shamsu min magharibiha. Wannan ƙofa ƙofa ce ta tuba, Allah baya kulle ta sai rana ta bullo daga yamma. Za kuma ta bullo din yadda take bullowa daga gabas ta faɗi yamma, wataran za ta bullo sai a ce ta koma, ta sake bullowa sai a ce ta koma, ta kuma bullowa a ce ta koma, sai ta tabbata kuma lokaci yayi, sai ta bullo ta yamma. A wannan rana ko ka tuba ko ka ƙi tuba, ko ka zama na kirki ko baka zama ba, an rufe ƙofar tuba. To ba a buɗe, ba a rufe wannan ƙofar ta tuba. Shi yasa in ka sha giya ko kai luwaɗi ko kai zina ko kai caca ko kai 'yan ƙarerikinka, tsakaninka da Ubangiji ba wanda zai shiga tsakaninku, kai istighfari. In kai istighfarin nan, Allah zai dube ka da idan rahamarsa ya gafarta maka. Haƙƙin mutane kuma ka maida musu. Wanda baka san shi ba, ƙila ko ya mutu, baka da abin da zaka mayar, yi mara addu'a, karanta ayoyin Alƙur'ani, ka ce Allah ya bashi ladan a kabarinsa, kuma kai istighfari mai kyau. In kai dace da rahamar Allah, shikenan, Allah zai bashi aljanna, kai kuma ya maka gafara. Kaga ba za ku zama abokan rigima a lahira ba. Shi ya tafi aljanna, kai ka tafi aljanna. Wanda za ana ma fi sudurihim min gillin, da kai da shi Allah duk ya cire muku kulli, saboda haka ba ku da kaico. Ta wannan ƙofa tana nan, yan uwa, ya waje ba mu neme ta, mai ta istighfari. In gari ya waye, kar ka fito daga gida sai ka tuba zunubin dare. Kuma ga wata garaɓasa da Allah ya mana: idan ka zo kai alwala ta asubahi, duk laifukan da ka ɗauka ƙanana, taɓawa da hannu, kallo da ido, magana da baki, ji da kunne, taɓawa da hannu, takawa da ƙafa, ƙanana, Allah ya ma gafara. In kai azahar haka, la'asar haka, magariba haka, isha'i haka. Haka nan idan Allah ya maka sutura, kai sallar asuba a la'asar, azahar, la'asar, magariba, isha'i, a wanke kake garau, kamar ruwa na gudu ta ƙofar gidanka ko ta cikin gidanka. Kai wanka da safe, zawali yayi ka kuma wanka, rana ta ɗan karkata ka kuma wanka, rana ta faɗi kai wanka, aka jima kaɗan kai bacci kai wanka, ba za a samu datti a jikinka ba. Ba kai ba datti, babu kai babu datti. Haka salloli suke wanke laifin mai yin sallah. Yan uwa musulmi, Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara masa yadda, wani hadisi na shafa'a ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: lil jannati thamaniyatu abwabin. Aljanna tana da ƙofofi guda takwas. Sab'atun mughallaqatu, guda bakwai a buɗe, a kulle suke. Wa babu min hama fatuhun littaubati. Ƙofar aljanna guda ɗaya Allah ya buɗe ta don masu yin tuba, hatta taɗalu ash-shamsu min nahauhi, har rana ta bullo daga yamma. Aljanna tana da ƙofa guda takwas. Duk wannan rahama da Allah yake mana, ƙofa ɗaya ya buɗe ta aljanna. Allah ya maka kaza, Allah ya mun kaza, Allah ya wannan kaza, Allah ya mawana kaza, Allah ya baiwa kaza, Allah ya yi kaza. Ƙofa ɗaya ce a buɗe ta rahama, bakwai suna rufe sai mun je lahira gidan aljanna. Allah ka arzuta mu da zuwa mu samu wannan rahamar Allah. Imam Tabarani da Abu Ya'ala, kyakkyawan hadisi. Walil abuwa, waɗannan ƙofofi a kulle suke, Fitahu bi shafa'ati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ranar kiyama za a buɗe su don ceton da Annabi Muhammad zai wa al'ummarsa. Guda bakwai duk suna kulle guda, amma ɗaya ce a nan. Ta nan ne Allah na tuba, Allah na tuba, wannan ta tuba, wannan ya tuba, waɗannan sun tuba, waɗancan sun tuba, ta ƙofa ɗaya ne. Amma bakwai ɗin an yi tanadinsu ga Annabi Muhammad dan al'ummarsa da sauran wasu bayin Allah. Kai jama'a, anya shi yasa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci aljanna, ya kira mala'ika Jibrilu alaihi salam, ya ce je ka ga abin da ne tanadi a aljanna. Mala'ika Jibrilu ya shiga aljanna ya ganta. Allah ya ce yaya Jibrilu? Ya ce ya Ubangiji, labbaika wasu adaika. Ai ba wanda zai ji labarin aljanna bai shiga ba. Manzo Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Jibrilu, to sake komawa ko hanyar gidan aljanna ka ga ya take. Mala'ika Jibrilu ya sake komawa aljanna, ya ga hanyar shiga aljanna ta cika da wahala da ɓacin rai da tagumi da damuwa da wasu abubuwa, amma an yi haƙuri za a shiga aljanna. Mala'ika Jibrilu ya dawo ya ce Ubangiji, ai shiga wannan wajen sai wanda kai wa baiwa, akwai wahala. Allah ya ce to ka je wuta kuma ka ganta. Sayyidina Jibrilu alayhi salam ya tafi wuta, ya je ya ganta. Allah ya ce yaya Jibrilu? Ce Ubangiji, na ganta, ba mutumin da zai ji labarin ta ya zo ya shige ta, kowa zai nemi tsari. Allah ya ce to sake komawa Jibrilu ka ganta. Mala'ika Jibrilu ya taho hanyar wuta, ya ga nishaɗi, ya ga jin daɗi, ya ga zamba, ya ga cin amana, ya ga jin daɗi, ya ga zinace zina, ya ga misali nake muku, ba wai ina muku duk abin da za a yi nishaɗi a ji daɗi a saba wa Allah yana kan hanya, amma ƙarshe wuta za a faɗa. Allah ya ce ya Jibril, ya ce labbaika wasu da ya ce Ubangiji, in ba wanda ka kiyaye ba sai ya shiga wuta, saboda abin da na gani na nishaɗi ba wanda zai gani ya bari, in ko bai bari ba ya ci gaba da yi, ba abin da zai hana shi faɗa wuta. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah tabaraka wa ta'ala ya qabali taubata abdin ma lam yughargir. Allah yana karɓan tuban bawa matuƙar bai fara makashar mai rai ya zo nan zai mutu ba. To a lokacin shi ma me ya sani, gargara, kowa ma ya ɗeba ƙauna, likita ya haƙura. Ai da yawa ina ganin masu zuwa asibiti kallon marasa lafiya ko gaisuwa, ana sa mutum wani abu a nan har a jawo masa wanda zai dinga rage masa majina. A lokacin baya ganin ma wanda yake tare da shi, ba amsa, in an yi magana ba zai amsa ba kuma ba zai faɗa ba. To a irin wannan magana tuba babu ita. Ibn Majah da Imam Turmudi sun rawaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, jama'a musulmi, ya kira mu da maganar tuba, mai yawaita istighfari, ba sai ga mahajjata ba. Wannan karatu na wannan mako ba sai ga mahajjata ba, inda hali kullum mu maimaita wa 'yan uwa shi istighfarin nan kamar da na faɗa tsakanin bawa da Allah. Amma haƙƙin mutane, amana da bashi da kashi da mai sai sun yafe maka. Idan mutum ya baka bashi, yaushe za ka ban rana ita yau, mai rubutu ce na amince maka, to ka mayammar, ko kuma sai kiranka, ko kuma sai ka je wani ban samu kuɗin nan ba, sai ce na yafe maka. To Allah shi ma ya yafe maka. An yi wani mutum da Allah ya masa gafara, ba shi da wani aiki mai kyau da yawa, amma an samu hadisi manzo Allah ya ce zai zo ranar kiyama a duba aikinsa, ba wani abu mai yawa. Allah ce mala'iku ku duba aikinsa, ba wani abu da yayi. Ashe yana ba da bashi, yana ba da kaya, ya ba da bashi, amma yana gaya ma yaransa, in kun je gurin wanda bashi da shi kar ku takura masa, ku yi tafiya ku ƙyale shi. Akan wannan Allah sai ce ni ma na ƙyale ka. Saurarawa wanda yake cikin tsanani, Allah zai maka gafara. To yan uwa, Na gana ɗaga min hannu. Allah ka mana gafara, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka mana gafara, Allah ka yi rahama cikin kabarin magabatanmu, ka yafe mana ya Ubangiji. Ko addu'a za ka yi, fara yin istighfari, ka share fage. In kai da shi Allah ya ma gafara, in ka ɗaga hannu kai addu'a sai Allah ya karɓa. Sai mako na gaba, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye bayan mu. Ayi waɗannan addu'o'in, an yi istighfari, mu yi wa ƙasar mu addu'a, mu yi wa shugabannin mu addu'a, mu yi wa iyayen mu da ƴaƴan mu addu'a. Sai mako na gaba insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.